Gani ga ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano, gani ga wato Boka Dogon Kyallu, wanda za ku yi mamaki Boka bai taɓa zuwa gidan wannan TV ba, amma yau ga Boka ya shigo cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano TV. Ga kuma ciyaman na Gurmaɗa. Ciyaman, da farko me za ku cewa? Ma mu fara da ciyaman. Ciyaman, me za ka cewa mutane na ƙasa ga baki ɗaya?
Da farko dai zan wa jama'a sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Musbahu, gashi dai yau mun zo gidan TV nan naka, gane ga sarki. Kun ce mai
tsohon sarki. Eh. In ka ce sarki, kaga za a zata cewa sarki mai ci, amma kuma in ka ce tsohon sarki, za a ce to Dogon Kyalli kenan, shine tsohon sarki kenan, ko ba haka ba?
Ka san mu a Gurmaɗa sarakunan mu suna da kowa sarki ne har yanzu. Har yau har gobe, kuma har yanzu bai sauka a sarki ba, duk inda ya fita ana ce mai sarki.
To Boka, kai ma me zaka ce wa masu saurare kafin mu shiga cikin tattaunawa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi dukkan wannan an Najeriya da wannan a waje da wannan a ko'ina ne, ina muku fatan alkhairi da kyawun zato.
To masu kalma, a gurguje za mu shiga cikin tattaunawar mu. Za mu fara da shi Boka kafin mu je kan shi ciyaman a wannan lokaci. Boka, comment ya yi yawa da ture-ture na bugo waya, ana cewa ya kamata mu ji muryar Boka Dogon Kyallu, wanda a baya an ga Boka ya ce ranar final a jiraye aikin shi, kuma an ga aikin Boka, wanda Boka ya shigo cikin tsakiyar fili. Masu kallo, mu dan haska muku ku gani a nan, wanda Boka shigo tsakiyar fili, aka ga Boka yana tafasa kwaya-kwayai, yana tafa kai har da ciyaman ɗinka shi ma ba a bashi a baya ba, shi ma ya to da hayaki a hannu wanda ya kewaye fili. Boka kuma ya ce wannan sarauta ko ba a so sai ta dawo ɓangaren Gurmaɗa, sai aka ga saɓanin haka. Ko mai Boka zai ce wa mutanen duniya da wannan abu?
To, ka san Musbahu, Boka yana nan kuma Boka ba mutuwa ba. Sannan wasu abubuwan da ke tafiya na wannan sarautar da Allah ya riga, ka san shi komai Allah shi ke ginawa.
Haka ne.
Kuma shi ke kadawa. Amma inda a ce aiki za a yi, shi ne zai yi aiki amfani, ba wai abu na Ubangiji ba ne, inda na wani ne. To da ko gidan mai yogi, ko gidan mai yogi sai na ɗauko shi. To amma matsalar da annan kawai dai abu ne na Ubangiji yadda tsara abin shi, mu kawai umarni muka sa kuma shi na kai haka. To kaji abin da ya sa ni yanzu duk wani wanda ce wai me me, amma aiki wallahi yayi.
Aiki yayi.
Sai dai ne hukunci na Ubangiji ya yadda yake so, kuma babu wannan isa ya ce ga yadda ya
To Boka, ka ce aiki yayi, kuma masu kallo yanzu zaka iya ba su misalin na cewa wannan aiki tabbas yayi?
Eh, abin da yasa zan ba da damar cewa aiki yayi, ai a yanda ake sana abu yaron, a yi mummunan kisa, ko kuma shi alam ma da kai ya ce in ya buge wannan yaron ƙarshe bai sai da zai ƙara wuce, sai kuma sai gashi yadda ya zo abin ma sai ya zo ya daha. To kaga aikin Boka ya yi amfani akan amfani da saboda yadda an ga so ba haka yaro ya faɗi ba. Kaga shi ma na abin godiya ne ga Ubangiji.
Eh. To amma kuma an ce wai na ji wata tattauna da aka yi da Ali. Ali ya ce wai idan kura tana maganin zawo ta yi kanta ba, kai me yasa baka yi wa kanka ba, ka ɗauka za ka yi wa wani aiki?
To alhamdulillah.
Ballantana ka yi.
To musu ba ni dai Allah ma ya shirya gani wannan zuwan da na yi ba na zo ba ne don in ce zan ci gaba da yaƙin na haɗin kai sarauta, saboda me yasa na yi shekaru kuma inda na ga cewa eh lallai ban da ni an ban da na zo ban zo da mazakuta ta zuwa in buga damben na har za a ce in kai final ba, saboda kasan na taɓa damben wani Warriors da ake cewa damben Warriors. To tun na ga dambe ya ɗan juya min a kai, saboda me ya dambe a juya ni da tun tashi na duniya ban taɓa samun mutum are ba har a ce wai gari ya waye ban buge shi ba, sai na ga wai an yi damben Warriors har an zo na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, duk ba wani labari. To tun na sani cewa eh akwai gyara, akwai matsala garin bayan, dole sai an dawo gyara. To sai kuma wannan ya zo kuma ba tsaya na gyara, saboda me abin da sai tsaya na gyara ba, ina dan abubuwan da ya kamata a ce na tsaya damben ma na dan bashi ma. To sai kuma sai ga Hadi Ɗan Liti ya ce min wane ka zo ita sa a gidan kwanakin ce to ba da ma ka san ni kuma Ɗan Liti haka yake kamar dan uwa, saboda me dan uwa duk mai son ka da karuwa ai dan uwanka ne. To ni kuma Ɗan Liti bai taɓa kira na akan hulɗar karuwa ba in ce bai, saboda duk lokacin da zo sai karuwa ta zo. Kwanaki ma damben Warriors wallahi Allah ya sa yana da rabo, shi ya sa yana da rabo, saboda shi ya kira ni, ba san da ma shi wallahi ya kira ni, kuma da na zo Allah ya taimake ni na zo na yi na wata uku, na wata uku kuma Allah ya sa abin na yi na samu.
Boka, an ga ka dawo dambe, dawowa dambe da kai ka taho, amma da yawa mun ji kira-kiran wasu suna cewa a gaya Boka, wai mutane suke cewa me yasa Boka ba zai koma haƙar gwal ɗinsa ba?
Saboda me? Yana haƙa gwal ɗinsa yana samun kuɗi, amma ya lallaɓo ya dawo, ga yara sai shanya boka suke yi. Kamar an ga damben ku a baya da yaron na Jiniyo Ramadan, wanda aka Jiniyo Ramadan ya samu nasara akan ka ya maka kashe-kashe. Wannan kashe-kashe da ya yi ma, ana ganin cewa shi yake nema ya fitan ma da sha'awar dambe gabaki ɗaya yaranka. To amma kuma a baya, daga baya mun ga boka ya je ya ɗan ƙara zaburowa, mun ga kamar ya ɗauko zarci a hannunsa, wanda mun ga yana bugu ɗaya ana faɗuwa. Ko me boka zai ce da wannan?
Eh, to ka san musuwa na gama ni ko na zo ga garin esara nake ban da komai a duniya. Sannan kuma ka san shi duk abin da ce ana sauri a yi shi, to ko da an yi shi ba zai kyau ba. To shi yasa ga a yanzu kuma boka in Allah da Annabi Muhammad Da Allah.
Da Allah.
To komi ne Allah ne.
Haka
To kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da ya kamata to boka ya yi bakin iya ƙoƙari ne, kuma duk wanda an masoyi na, to insha Allah rabbi na ba daga nan zuwa wata 2 zuwa wata 3, to duk wani abin da za ka gani na boka to ci gaba ne, ba wai kuma ba ba ne, saboda me kan shi abu duk abin da kake zuciya kuma kana ƙoƙari ka yi.
Kafin mu dawo kanka, bari mu tafi kan ciyaman ɗinka, wanda ciyaman an ga shirye-shiryen da ciyaman ya yi. Ciyaman, an ga shirye-shirye da kai wanda ma kake ta yi tun kafin a zo wannan wasa, wanda da yawa mutane suna cewa ciyaman ɗin Gurma daga baki ɗaya ma kamar ya zama abin nan, yau kai ne na a ganka a babur biyu, a ganka yau an ganka da turare a cikin tsakiyar fili. Wai ciyaman, wai duk wannan shirin da kai an ce wai ya aka yi, me labari, wannan shiri ya warware, ko me ciyaman zai ce wa duniya?
To musu babu abin da za mu gaya duniya, kamar yadda sarki ya bayar magana, kana taka Allah na tashi. Kamar yadda kake magana, wannan hayakin da kai fa duk abin da muka yi yayi ya taɓa Ali. Ali fa wannan muna gaya wa mutane har yau har gobe, da wata sarauta ta wuce da ta yanzu fa sarauta ce fa sarkin da yake ce na tsautsayi.
A'a, kamar ya sarkin tsautsayi?
To sarkin tsautsayi mana. A dan ba duka ba zagi, yaro daga fita ya faɗi. Ka ce wani abu haka aka yi na baya na Dogo Mai Takwasara, turmi shida aka yi, sai da aka yi turmi shida. Lalita yana cewa mai naɗi ya matso ya matso, dogo yana caka mai caki haƙorinsa, yana cikin haƙorinsa shi kenan a lokacin. Amma turmi shida duk wanda ya kalli wasan ya koma baya kalla. Me ya faru a baya? Me ya yi abu dan ban? Kawai dai Allah ya sa an ce maka wani abu ya shigo a lokaci guda ka ga mutum ya samu abin da yake so, ya samu nasara, shine wannan lissafin.
Ciyaman Bibi, ka a ce fa baurin kunya kuke yi, saboda kun ga cewa wannan sarauta ta riga ta subuce muku, kuma ana tunanin a yanda aka ji shi sarki Alƙalin Bello yake tsarowa, kamar wannan sarauta ina ganin gaskiya kan a ce ta kuma dawo Gurma da an ce su kun sha wahala, saboda inda sarki Alƙalin Bello ya lissafi, inda ya zubo wayannan dakaran nasa, ya ce kaga ga Jiniyo ya sa shi a gaba, ga Ayi Kullun ya sa shi a gaba, ga kuma Alasan ya sa shi a gaba, ga Autan Mamman. Ya ce idan ya zubo muku wayannan sojojin zai zo ya kasa ya tsare, idan ya tashi da takobi zai da takobin, kuma zai zo ya kasa ya tsare ya zira su a gaba. Idan ya ga wani zai kawo musu wargi ya shiga ya rugurguza mutum, sannan ya koma baya ya kai ce su je su karasa su kuma su yi. Ko mai siya zai ce da wannan?
To musu ba wannan magana, ai shi lissafa ma wasu mutum ba su wuce mutum bakwai ba. To ai mun gurin kamfani mun zama ma lissafi sai dai a kwana ana yi. In na fara ce ma wane wane wane, ai ɓata baki ne. Ko yanzu kai wannan lissafin da kake na mutum bakwai, ina da su wannan adadin su a Kano. Kamun in tafi Kaduna ko in tafi Abuja ko in tafi Birnin Kebbi ko in tafi Makuwa ko Maraba ko Legas ko wasu abubuwa, an kama wannan lissafin nace zan ma lissafin musu ba, ai ba za ka iya riƙewa.
Ciyaman, ai ana ganin kamar wai kun tattaro kwanku da karkwata ku gabaki ɗaya kun taho jihar Kano neman wannan sarauta, kuma wanda kuka haɗo kuka taho wannan neman wannan sarauta, kamar an ce ba ku rage duk wani gwani da kuke ji da shi kun kawo shi, kuma gashi Allah bai bashi nasara ba, wanda kuna ganin ana ganin cewa kun ƙura a daka. Ko ciyaman, kana ganin wannan ƙurewa a dakar da kuka yi a jihar Kano ba ku ƙura a daka ba kenan?
To Musbahu, mun gode wa Allah. Gaskiya ne kamar abin da ka faɗa, tunda ake harkar sarauta ba taɓa haɗa sarakunan da suka ci nasara wajen gasa ba sai wannan lokaci. Kuma muna so mu gaya maka kamun ma a zo ba, ka san sarki garkocin da sarki mai tuta uku, tun kamun ya zo da ya ce shi ba zai sarauta ba, shi ba zai gasar sarauta ba, shi ya bari ya haƙura. Yayan Tarasa ya shiga gasar sarauta wasa ɗaya, tun kamun ma a buga ma wasa na gasa ya ji ciwo. Kaga wannan ba za ka sake sashi a cikin maganar gasa ba. Kamar abin da yake magana Dogon Jali, shi kansa zuwa ya ɗan Litinin ya zo ya ce mai ya zo mana ya gani, yana buƙatar, saboda sarauta ake so wanda suka taɓa cin Sarauta su zo Kano a gansu dan su yi wani abu. Da ƙarshe yana zuwa Ɗan Liti ya ce zai iya gwadawa, tunda ya ce shi shekarar shi nawa baya wasa. Ya ce ya gwada, ai rabo ne. Ya ce to zai gwada saboda ga 'yan wasan shi suna na yara matasa sun taso, ya so ya rarrage musu wasu abubuwa, abin da ya sa kenan shiga wannan wasa.
Sabi Bibi, mutane sun san kai ne dai ciyaman na Gurma da na jihar Kano. Gashi an yi wannan dan masarauta, Allah bai baku nasara ba. Sabi Bibi, me zai gaya duniya, me ya baka mamaki a wannan sarauta, a damban nan na sarauta gabaki ɗaya, kuma me ya baka abin al'ajabi, kuma me ya baka haushi? Muna so ka gaya wa masu saurare.
Ni abin da ya ban haushi abu ɗaya ne.
To.
Rasa wannan sarautar da muka yi. Wallahi tana cikin abin da ya ƙara bani haushi.
Ba ku dangana ba kenan.
A ai dan adam ne ai. Ai fari da baki ne. Yau in ka rasa baki, gobe za ka nemi fari. Eh, shi yasa kaga mu ba za a gaya mana sarauta a jihar Kano ba. Ai ba inda Gurmaɗa suke da gida, suke da jiha ko suke da wani kaman Kano. Kano an ce mata jami'a ce, kuma nan ne jami'ar Gurmaɗa.
To amma kuma ka faɗi wannan magana, kuma a baya mun ji ka ce ai kai wasan ma ba wani duka ba ne, ba wani waye ba, tunda dai ana ganin labari ya ba da kisa, ai za ku iya amsawa da cewa kisa ne kun karɓa ko?
A kisa, wannan kisa ai an hasta. Ce ne ma tunda aka naɗa sarki. Ai mun shi kisa. Amma mu mun san ba duka ba zaki. Shi yasa muka san wannan.
To kana ganin cewa kamar shi Ali ba wai ƙarfin sa ne ya kwata masa?
Ai ba gwanin ta yayi ba. Ko duniya ta gani. Abin da aka yi na farko, ya kada yaron ne ya buga shi da ƙasa.
A kamar ya buga shi da ƙasa.
Yaron ya kai wa yaron duka duka, ana doke doke. Yaron yana janyewa.
In ka ce ya buga shi da ƙasa, sai a zata kokawa ake.
An yi kokowa, to ai shi dan kokowa ne.
A kamar ya dan
Kowa ya san Ali dan kokowa ne. Ai a kakidar dambe ma da za a ce za a yi dambe ma, bai kamata ya dinga shiga dambe ba.
Saboda me?
Saboda baya tsarin dambe.
Saboda yana razana ku?
Baya tsarin dambe musu ba. An je an ce ban civil. An je Dambe Warriors. Duk abin da yake baya wani ƙoƙari saboda baya yin abin da ake cikin shi. Tunda bugawa ake, shi baya kaɗa in kaɗa.
To amma Ali ya ce fa kuma idan kuna ganin cewa wai runguma da yake ya buga, kuma me yasa ba za ku kawo wanda zai rungume shi ya buga ya buge shi?
Ba mu ba mu iya rungunan ai ba shi ba ne al'adar mu, ba shi ba ne kuma tsarin mu. Tsarin mu na Gurma da kowa ya san hannu ne yake.
Cewa mu bari mu koma kan Dogon Kyallu. Dogon Kyallu, an ga manku da Sarki Ali Kanin Bello da yawa.
Gaskiya.
Wanda a baya can ka bibige Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello ya bibige ka.
Gaskiya ne.
Amma kuma daga an taka dambe ko supporter suna kallon dambe, ana ganin Ali ya wuf in ya cafki Dogon Kyallu, wasu da yawa suna cewa shi kenan ya riga ya kama shi, ya kama shi. Amma in aka ga Dogon Kyallu boka ya ƙwace, to za a iya zaton wani abu. Wai ya kake ji idan Ali ya cafke ka?
To ni dai wallahi musu baho, har yanzu har gobe wallahi ba ɗan da kake da ɗan da irin Ali. Ka sa abin da yasa? Saboda shi mai ƙarfi ne. Ni ma mai ƙarfi ne. Duk hauka ta yi ya san haukata, ni ma na san tashi. Kawai abu ne na ce ma ka san shi hauka material ne, in kana yi shi yana yi da kai, in ba ka yi bai yi da kai. Kai ka sani Ali tun sanin nake duniya, Ali bai taɓa mai kisa da aka cewa wai Ali kana tara ni ba. In ba wa ganin mata wanda mai tamara ba. Amma ne ka kula da kisa son da ke mai kowace sai an riƙa shi ya tashi, bai sai ta da kashi ko da ta da kai ne sai ya makin waya an kai wa buge ka gana rawa. Ka kuma ni kuma Ali ai duk abin zai min duniya bai da abin zai rama kaina. Kuma har yanzu ba wai ya rama kisan da mai ba ne.
A ganin cewa a lissafi har yanzu Ali shi ke bin ka kisa, kai kuma mun ji kana faɗar cewa kai ne kake bin Ali. Yanzu kana ganin cewa kashe-kashen ka ya fi na Ali yawa?
Wallahi ne har yanzu bai ce min ba. Har yanzu kisan da ya min wallahi bai ce min ba. Kuma in ya ce min ko da wata rana ce ma ya ce min, to ya kawo waɗanda musamman kisa nawa ya min.
Dogon Kyallu, Dogon Kyallu, duniya fa tana kallon wasannin nan da kuke yi.
Gaskiya ne.
Yanzu zaka iya riƙe kai kisan da kai masa?
Ni ga gane ko ban iya riƙe, amma har gobe har jibi na san da ina tunanin cewa da Kano dai na san garanti na mai kisa huɗu a cikin Kano.
A Kano.
Eh. Sannan kuma na yi malisa tun kwanakin ce ma Ibadan na buge shi. Lagos na buge shi.
Kisa 5. Kisa 6.
Kaduna na buge shi.
Kisa 7.
Sokoto na buge shi.
Kisa 8.
Wannan garin gashi ina ne ma kisa dai Kaduna na da To, Kisa 9 da ne mai.
8 ne. Ai ka faɗi Kaduna. Kisa 8. Kisa 9 kai wa Ali.
Gangen kisa 9 ne
To shi kuma yayi ma ya kai 20 ko nawa?
A to ai shi yanzu wallahi bai yi kisa 9 ba.
A to ya kai nawa shi wanda ya ba?
To ni kaga yanzu ai shi yanzu ina ya faɗi yanzu ba ka ba ne ko ba ka ba ne.
Ai abin da yasa nake so ka faɗa.
Na san dai Kano.
Ai masu kallo duk suna ganin wasu a gaban sa aka yi.
Kano. Kano ma ina Kano ina tunanin ya mai kisa 4 game da wanda da ya mai nan.
A nan Kano ya ma 4?
Eh, ya mai 4.
To Ya ma 4.
Sai ina sai wannan garin Sokoto ma ya taɓa buge ni.
To biyar kenan.
Sokoto ya taɓa buge ni, sai ina? Sai Marba da muka je wannan karon.
To shida kenan.
Ya buge ni. Sai ina ne wato?
Ka ce ya buge ka a Lagos Damben Warriors ko?
Dan Warriors, eh, Dan Warriors ba?
Eh.
Eh, dan a ai Abuja, Abuja ne Eh, Abuja ne buge.
A Abuja ke. To bakwai ke, takwas kenan shi ma kenan ko?
A'a, ai Bakwai.
Bakwai kai. Mu dai kuna tare da muna tare da Dogon Kyallu. Wanda Dogon Kyallu kuna ji ya ce tsakanin shi da Alƙanin Bello kisa ya yi wa Alƙanin Bello kisa tara. Wanda shi kuma Alƙanin Bello ka ce nawa ma, takwas ko? Eh?
Kisa bakwai.
Kisa bakwai kai. Dogon Kyallu, ko dai ka manta wani guri? Yan kallo fa wasu da yawa an yi a gaban su fa.
To ai ni an buge ni ko ina aka buge na sani. Inda mutum ya buge ni, ko ina ne ya buge ni, na san inda buge ni.
Ka san inda ya buge ka.
Saboda ai to ni a buge ni kuma a ce masa inda aka buge ni.
To amma akwai wata magana da ka faɗa hannu, ka ce yanzu yaran zamani sun taso, duk wanda ya daki mutum hannunsa yaran ba kyau, sun ci sun ƙoshi. Ko mai Dogon Kyalle ji yake faɗa haka?
To ai musu baho, ka gane ko? Kawai ni na ga ma lokacin da na dan tsaya ne in na shiga wani aiki ne. Ni har yanzu babu yaro da ya yi ni ƙarfi. Har yanzu kuma babu yaron da shi ne sanin makarantar dambe. Har yanzu babu yaron da shi ne sanin kuma ina ne za a je a nema asiri a yi dambe. Ka gane ko? To kawai ni babban guri na kawai masu gidaje na irin su Alhaji Yahaya, irin su kashi an irin su ga nan, irin su kai ni ke suna To ai abin da ka gane ku ruɗani ni yanzu.
Iyayen gidan naka ma duk ka manta su. Eh, a ruɗe kake.
Wallahi a ruɗe.
Kada a ce Jiniyo duka Jiniyo Ramadan ne.
Allah ka dai ma ji ko da ji Jiniyo Ramadan ai bai ni ba ka san ma damben da ya bata min rai. Duk duniya ba damben da ya bata min damben rai na kamar irin damben da wannan yaron da an ka busa, wasu ma har cewa suka a'a ya buge ni. Wannan yaron mai ai kullun. Ba ma a damben da ya bata mana irin shi, saboda inda ma a ce eh damben da ya sa buge ni, to na hajin daɗin cewa a bisa ce.
Yanzu kana tunanin kisan da ai kullun yama ba kisa bane?
To ai kai ma ka san tun daga gare ka ba ba da ba, tunda na a dan lica ce mu tsaya, mu tsaya har na juya, shi kuma ya kawo hannu. To kuma ya kawo hannu, kaga ko ka hanyar dawo har ya kawo hannu ya buga kuma ya mai kawa sai na faɗi. To kaga kuma inda ce kisa ne da dole sai an ba da shi ai.
To yanzu kana da sha'awar ka kama yaron ka ko nan gaba, ko kuma ka haƙura da ka kama shi?
Musu ba kai daga duk wani kyallo ka magana da shi fa. Kana magana da buka. Ai ko ta gidan kura to dole sai ya ga yanta. Ka gane ko shi gida na sai na shi gida ne. Ko da ko fir'auna ne shi. To na san dai in dai ka hini a hulɗar dambe, in ka hini wani abu, to ni ma sai na hika wani abu. Tambayar gaho ba barin ta mun kai ba tunda muna da maga, amma ne har gobe daurin gindin masu gidaje nake so, inda sun ci ayi to sai ayi.
Yanzu ba ka ganin kamar ƙarfin ka ya ja baya, yanzu yara su ne suke tasowa da hannun
su ba har yanzu wallahi ba bar da ƙarfi na riƙe hukuncin manzo Allah, ko buhu za a runguma wallahi ban zan To jini Ramadan ai ba ƙarfi yake ba, ka gani da lahiya da ko bai ne, kawai abin da nace ma kawai irin na nauyi ne bai dambe ba.
yaro. Haji Nura Ramadan. Eh, to yanzu zaka ko kana da niyyar koma training da kenan yanzu za ta kai.
Abin da ke so kawai masu gajiya ne su ba na cewa boka duk yadda hali ya yi zuwa shekara 2 ba wai alƙanan Bello ba, na ga ma ko zai dawo dambe dawo dambe. Kai ba a hakuce nake game ga wannan hulɗa fa. Wasu bahu ba ma abin da ya hau ya bata mere irin na gama irin wanda yan bana bakwai ɗin nan. To ni kuma aka yan bana bakwai ɗin nan, to sai dai uwa ta hidanta wani.
To yanzu shiri za ka canja kenan.
A'a, ga ba shauta dai.
To amma mun ga Dogon Sharif shi ma ya to ya raba ya dan yi caji. Na ya ga kowa yana kwashe Dogon Kyallo.
Gaskiya.
Mun ga shi ma Dogon Sharif da ya to, amma kuma shi ko hanyar ce ina ji bai sani sosai ba, da ya biyo sai ya ɗan yi batan kai.
Lissahi ne canza. Ba lissahi ne canza, dan canza ba lissahi. Amma yanzu ya canza ne. Ka sani akwai lissahi da zai canza, to canza canza. Ai can ƙasa nake, yanzu kuma na hau mota.
Ok, yanzu ka hau mota.
Eh, can yana ƙasa, yanzu kuma na fara hawan mota. Kaga akwai matsala kenan.
Ta kuna jin mu da Dogon Kyallo, ga kuma ciyaman na Gurmada. Ciyaman na Gurmada, an gama gasa yanzu kuma kamar yadda na ma magana a baya cewa a lissafin da Ali ya yi fa, kamar Gurmada sun yi bai-bai da sarauta fa, tunda yana sa ran yanzu jarumansa kamar su a yi kullum su dogon kurki Dogon Kyallo zan gayawa kai mun yi da kai Dogon Kyallo, kana jin fa lissafin da Ali ya yi, Alasan, a yi kullum, Autan Mamman da kuma Jiniyo Ramadan. Ali ya ce zai sawo su gaba saboda yana tunanin in ya zo zai zo ya kasa ya tsare duk wanda ya nemi ya tsallako, Ali zai murkushe shi sannan ya sa su a gaba ya ga yadda za a yi.
Yau shi kenan.
Idan in ya dawo da takobi.
Shekara mai dawa.
In ya dawo da takobi ba in ana raye.
Ma'ana shi bai yi ko a'a?
A shi ma zai shigo. Amma shigowar da zai yi, ai ya ga cewa kamar yanzu babu wani wanda zai iya wani tarasa shi, yana ganin kamar ya zama hero, ya zama mai ƙarfi ga baki ɗaya a wannan ɗinku a ɓangaren sarauta, kamar ya gama da kowa. Shi ne ce idan ya dawo da takobi zai koma gefe ya zauna. Idan ya ga wani zai yi wani motsi, sai ta tarkaba wannan sai ya shigo. In ya ga cewa yaran suna kwakwale ku suna wucewa, sai ya zaman sa. Amma in ya ga kun zaburo fa zai shigo. Ya tayar da ya ɗaura kambun sa ya shigo. In ya ɗaura kambun sa ya shigo, ya ce ku koma, ya zare muku ido, ce ku koma.
Ai musu ba ka kana ji ko a wannan lokaci da ka ji an ce zuwan nan zuwa lokaci ya zo, haka ga na koma wurin aiki na da nake na zari kenan. In dai haka ga na koma, to ban ma zuwa sannan balle in san me za. Amma da ka ji an ce zuwa lokacin yayi, to kawai masu gidaje nake taba hankuri irin abubuwan da ke waru, saboda ka san akwai abin da dole sai ka ba masu gidajen haƙuri, saboda duk abin za ka yi babu hulɗa ka yi sai da mai gida.
To tsaya, su iyayen gidan kamar misali an ce boka ko kuma aikin yana gurin iyayen gidan?
A ai su iyayen gidanmu babu abin da suke muna su ƙara ma addu'a. Duk abin da za mu yi su wani, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amma kuma wasu da yawa ana cewa shi wai boka kamar ba ruwansa da addu'a.
Ai boka yana addu'a. Hayaƙin bahili ne mutane ba sani ba. Boka yana addu'a, amma hayaƙin bahili ne mutane ba sani ba.
Ya hayaƙin bayan fili Shi ne ce ya hayaƙin yake.
To ai kai ba haushe ne kuma Hausa ne ma.
Ai su ba su kallo ba, wasu ba su gane hayaƙin bayan fili ba. Shi ne muke so su gane.
To abin na hayaƙin bahili, ka san akwai wanda ke kore su matsafa ne, kuma suna kore cewa a'a su maharauta ne, kuma suna kore su cewa a'a su meye meye. To ni kuma a hulɗa wannan aikin na dambe, kawai sai dai in kalle ka, saboda na bi tudu, na bi ruwa, na bi gangara, na bi hadama, babu inda ban shiga a wannan hulɗa.
Har ruwa ka bi?
Wallahi ko ina na bi.
To amma kuma sun ce wannan ruwan da ka biyo fa ka nutse da kanka.
Eh, to wannan ruwan na bi, ai tun yanzu sun samu nasara yanzu, ko mina na za a ce.
Ka nutse. Za a ce ka nutse.
To amma ni ko tun da
Kuma da ka nutse din, sai aka ce wai ciyaman ɗinku shi ma ya biyo ka, amma ya bi ka shi ma kun nutse a cikin ruwan.
Kawai ni Allah ne, kuma da Allah. Ni Allah ne na shi iko, to kuma mai da abin da Allah yi.
To shi ke da masu kallo, kun ji boka yanzu ya komo ga Allah, shi ma ya ce ya yarda ya nufi ne na Ubangiji. Yanzu dai ka zubar da wannan makamai, ko gaba in za a yi ba za ka dawo?
A'a, na ce ma ni ho yanzu ka san akwai masu gidaje na wanda suka ce ma wani kai shawara kai kaza kai kaza kaza, ko ba ka ba ne? Kamar irin su mai gida na mai suna ne na Saudiya nan.
Eh, Alhaji Usman Saudiya.
Alhaji Usman Saudiya nan, da mai gida na Alhaji kowa da kowa.
Da Alhaji kowa da kowa.
Da mai gida da wannan mai gida na mu kamsulan na abin ga mai suna ne.
To kai iyayen gidan naka ma ka kasa gane sunansu.
Ai ka san ni lisani na yana da yawa na cewa
To ko dukan ne ɗayan fara rikita ka ne, dogon kyallo?
Ni yanzu tashi hankali na tashi. Wallahi je da kai da tsaro na a'a kuma da ita.
To ai ana tunanin cewa an yanzu ba duka ne fara ruɗa ka ba.
Na Allah. To duka ina nake tambo ni ba ban tambo.
Ba wai taban ba, ai ka san akwai duka mai tabo, akwai kuma duka mai bin jiki.
To ni ba A ina ni babu duka ta mi can da duka ta mi jiki ba, yanzu ta mi jiki, yanzu ai babu wanda bai haza ta mi jiki.
Ba mamaki ko dukan ne dan fara bin jiki.
Kawai dai na ga ma lokaci a jira nan da wata 2 zuwa 3, wata kuma zuwa yanzu za a yaƙi. Kawai masu gidajen su dai fata alheri, amma yanzu za a yaƙi.
To Sabi Bibi, me zaka ce a ƙarshe?
To musu na ji kai wata magana ka lissafa min wasu 'yan wasa. Lissafa 'yan wasan nan da ka lissafa, mutum ɗaya zan lissafa ma duk ya gama da su.
Kamar wa kenan?
Kamar Bagon Mai Takwasara. Dan kai wannan lissafin duk ya gama da su. Shi kan shi dogon dogon da ya buga a cikin nan, ka gaya min wanda zai iya ya iya da shi.
A'a.
A cikin duk wani lissafin da ka zo kana yi. Shi yasa na ce maka bari in tsaya maka daga nan gurin, ba na buƙatar in fara lima lissafi ɗaya, biyu, uku, huɗu. In na fara gaya ma yanzu wanda suke Maraba, na gaya fara lissafa masu, zan tafi Legas, zan tafi Makuwa, zan dawo Birnin Kebbi, zan dawo Sokoto, zan dawo Katsina. In na tsaya daga iyaka nan, to kai ka lissafa mutum biyar ko mutum
To yanzu misali kai magana dogo Mai Takwasara, awa Bagon Mai Takwasara. Shi Bagon Mai Takwasara kana so ka ce duk ya gama da wayan nan?
Duk ya gama da wannan.
Kamar wa da wa kenan ya gama da su?
Yau su wa kake ji tun da kan Autan Mamman zuwa Alasan nan? So sai waye?
Sai a yi kullum.
Kai, wa yake magana? Ana ma magana dan wasan da ake yau da shi ai gobe da shi.
A shi a yi kullum ba kai da ba ne?
A yanzu ya fara.
A shi yanzu ya fara?
Shi wani yaron, wani yaro muka ajiye mai dogon Bagon Zayyani ma ba a ma bai ma haura shi ba, buƙatar ta yi gaba.
Ba ka tunanin an ce ya bige dogon Bagon Zayyana a Sokoto, ko ka manta ne?
Waye? A'a, ai bai taɓa bige ba dogon Bagon Zayyani.
Shi a yi kullum nan?
Ai dogon Bagon Zayyani har yanzu yana bin kisa uku.
Yana bin sa kisa uku.
Har yau abokantaka yake da shi dan baya so su sake wasa da shi. Shi ai kullum din yau in ya ga dogon Bahagon Zayyanu baya so ƙara motsa.
Amma uwa na ji an ce a Sokoto sun yi damba ko ya bige shi. Ba su yi damba ba?
Ba shi ba ne. Ba su wasa ba.
To.
Shagon Kosilayi.
Ok, da shagon Kosilayi suka yi? To masu kallo dai suna jin ka, in ma sun yi dai suna kallo, in ma ba su yi ba suna kallo. A Dogon Kyalle, yanzu me zaka ce da iyayen gidanku a ƙarshe?
To ni dai masu gidajen mu abin zan ce da ƙarshe, wannan damben sarauta da an ka yi, Ubangiji Allah ya saka da alheri abin da suka mana. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya ƙara haɗa zumuncin mu tare, kuma Allah ya sa duk abin da suka ce mu yi mu yi, duk abin da suka ce mu bari Allah ya kama zuciyar za mu bari. Kuma Ubangiji Allah ya hore musu abin da za su taimake mu, mu taimaki iyalinmu, mu taimaki yan uwanmu, mu taimaki duk wani wanda an tare mu na duniya.
To masu kallon mu, boka fa ya sadu da fa kun ji ya aje. Boka ya dawo yanzu ya ce eh, Allah nuna mana wani lokaci kuma zai ƙara fitowa, amma yanzu ya ji kayan bokanci za a je a ɓoye su.
A'a, ban ɓoye su kan boro ba.
Baka ɓoye su ba.
Ya za a yi sai kai yanzu wannan cigaba da ya ce ma sarautar baɗi nake tun da ta Allah yana iko. To mai da ikon Allah ba ikon wani ba ne don wanda
Amma kuma fa kai ma kai wata magana ka ce training baka da shi, kuma kana cewa za ka koma ka je ka zauna.
To yanzu me
To ka koma ka je ka zauna ai baka training.
Ce ma na yi yanzu ba magana zuwa in zauna kawai ban sha zana.
To.
Na ce ma yanzu za a ci gaba da yaƙi har lokacin da Allah ya kawo ni ba. Eh, ba wai magana ai in ka ji na koma to masu gidajen suka ce wani kayan haƙuri. In suka ce kai haƙuri to ba da ma gobe yana koma, amma in dai ba su suka ce ya haƙuri to ni ho mulkin baɗi nake diba tunda hawa wani Allah iko na shi ko to kawai mun riga mun Allah komai, Allah ya ƙara bashi riko zuwa baɗin muna fata haka.
Masu kallon kuna tare da mu a cikin wani gidan TV na Musbahu Kano YouTube wanda ke zakulo 'yan wasa daban-daban, wanda ina ƙara gaya muku idan Allah nuna mana shi ma rana Asabar, wato Sarki Ali Kanin Bello, rana Asabar wato 30 ga wata, 30 ga watan 8 shekara ta 2025, ranar Asabar kenan 11:30, in Allah da za mu tattauna da shi, inda yiwuwa za mu saka muku live da Ali Kanin Bello wanda za su bugo waya kamar yadda na gaya muku a lambar da za su kira ita ce 081 45 39 63 33. Wannan layin shine. Kuma in Allah da za mu kuma sa muku rana wanda za mu kuma zama da boka wanda shi ma za mu sa live. In ma ba mu sa live ba shi ma za mu ba gaya muku ran da za mu zauna wanda mutane za su bugo waya sun ce suna da tambayoyi akan boka. Saboda haka shi ma za mu ba ku dama idan mun yi da Alƙalin Bello za mu kuma sa rana da boka shi ma wanda za mu kira shi nan, wanda masu kallo za ku kira waya, wato shi ma boka na san tambayoyinku sun fi namu wanda suke ranku. Saboda haka in Allah da za mu ba ku dama kuma ku kirawo waya don boka ya ba ku amsa. Ba mu sani ba boka wannan kayan boka ya ce zai je ya maida su ƙarƙashin dutse.
Ina ai dole su kuma dutse.
Ta masu kallon mu da muku fata alkhairi, kan kuma ta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin ulsa. Duk inda kuke in Allah da za mu kawo muku. Ni na naku Musbahu Kano YouTube.